Duk wata nasara ta ta duniya akwai mahaifiyata ce gaskiya. Saboda hajji gata, ba yau ba gobe ba, in dai Allah ya mana raye, hajji gata. Wani misali ɗaya zan baka ni yacce rayuwata da mahaifiyata take. Hajji gata, in dai babanmu duk ƙarfe 2n dare, in dai ba ta da lafiya ba, sai ta tashi. Bayan ta gama, Allah ya raba ta da duniya lafiya, ita tana ganin sun gama ko mu ne masu matsala. To ba wani mutum, kaga ina da ƙanne da kowa, amma ba wani mutum da take tsayawa ta addu'o'i akan shi irina. To shi yasa ni in aka ce in kana za ka yi kaza zai same ka ko no, ba abin da zai same ka. Na rantsi da Asamadu. To haka kuma ko menene, babban mu tana ƙarfafa min gwiwa. Kawai ita dai kullum zaka ga za ta ce ka kiyaye Allah. Shi ma Allah haka ya ce ka kiyaye shi. In ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Duk abin da za ka yi bayan wannan ne. So ko a ina kake, ko kafiri ne kai, mahaifiyarka ko ba musulma ba ce, kana da mahaifiya, to ka riƙe ta da kyau. Tana da tasiri a wajen Ubangiji. Duk abin da ta gaya wa Allah, Allah in bai yau ba za a yi gobe. In ba a yi maka ba to jinkiri ne, za ka amfana da wannan addu'ar tata. So mahaifiyata tana da tasiri 100% akan komai na rayuwata, ba ma wai ɗaukaka ba, tun kafin ma ne ɗaukaka. Tunda silar ɗaukaka ta ina ji ma ita ce. Bayan bana nan, tunani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wani shawara za ka ba wa masu son zama kamar kai?
Shawara ta guda biyu ce. Na farko dai, mutane, ai kana zaune da wasu ma ka gani. Mutane suna son ɗaukaka fiye da tunani. Ba su ma san me ɗaukaka ba, amma suna son ɗaukaka. Saboda kawai za su ga in ka samu ɗaukaka, ai za ka samu dama kai kaza. Sai kana da ɗaukaka, to wannan duk ba shi ba ne ba. Ba mai bayar da ɗaukaka sai Allah.